Jama'a, yanzu dai wannan bidiyon a taƙaice shi yake trending. Wannan bidiyon an yi shi tun kwanakin baya ya wuce. Na san mutane da yawa sun ta ganin cewa na trending, wata baiwar Allah ma'aikaciyar asibiti, a lokacin da ƙasar Isra'ila, ƙasar mamaya, take bambama makarantu da kuma asibitittuka da ƙasar Amerika a jamhuriyar musulunci ƙasar Iran. A daidai wannan lokacin ita take ƙoƙarin ɗaukan jarirai, ta ma rasa wanda za ta ɗauka. Gashi nan ta ɗauki wannan a hannu, ta ɗauki wannan a hannu, ta rasa ma wanda za ta ɗauka. Ma'aikaciyar asibiti ce, amma ƙarshe cikin ikon Allah sai da harin ya zo same ta da ita da jariran gabaki ɗaya sun tafi. Amma ba komai ne yasa zan kawo muku wannan bidiyon ba, ina so in nuna muku cewa illar ƙasar America da kuma ƙasar mamaya kenan. Kun san su duk duniya, duk duniya idan suna yaƙi, wannan sa'ad da kuka ga World Power take samu da ƙasar mamaya take samu, to gabaki ɗayanta tana rayuwa da jinin yaran nan ne, da jinin yaran nan, da jinin mata, da jinin kuma 'yan makarantu, duk tsawon wannan shekaran. Shi yasa tunda America ta karɓi World Power, tunda ƙasar mamaya ta yi ƙarfi a duniya, za ku ga duniya bata zauna lafiya ba. Yaƙe-yaƙe, wannan yaƙe-yaƙen da kuke gani irin su Boko Haram, in ka shiga su Mali, su Burkina Faso, duk duniya wannan yaƙe-yaƙen, to jinin duk wanda aka kashe, jinin wannan Ba'al ɗin, Ba'al, kun san su bautan Ba'al suke yi, wannan katon gunkin, to shi yake amfana da jinin. To daidai lokacin da suke tunanin cewa sun karɓi duniya suna World Power, to daga zaran sun fara yaƙi, in fa ba irin wannan jinin suke sawa ba, su taɓa yin nasara ba. Shi yasa jim kaɗan za ku ga sun kai hari asibiti, sun kai hari makarantun yara, sun kai hari asibiti. Ku duba ku ga yadda aka yi a Gaza, ku duba ku ga yadda aka yi, haka suke. Yanzu daga fara faɗan jamhuriyar musulunci da ƙasar mamayan nan, fi yaƙin kwana 40 ɗin nan, sun lalata makarantu sun fi 300, makarantu da asibitittuka sun fi 300, ana magana kusan 400 zuwa 500. Kuma kai harin suke yi. Za ku ga ba za su kai hari gurin da zai daki ƙasa ko kuma ƙasa ta raunana ba, a gurin da za a ce an kashe yara, an kashe mata, kamar dai suka yi a Gaza. To shi yasa ba za su taɓa barin duniya ta zauna lafiya ba, kuma ba za su taɓa samun nasara ba sai suna yi suna shan jini. Yanzu da ba su samu sun sha jinin nan ba, idan jamhuri suka yi yunkurin shan jinin abin ya gagara, sai su watsa yaransu. Su waye yaransu? Irin su Najeriya, irin inda suka kirkiri ta'addanci, su Siriya, irin da duk inda aka kirkiri ta'addanci ake yaƙi a yanzu, to su suka haɗa shi, walau da gwamnatin, walau da 'yan tawayen, sai su haɗa, sai an je an zubar da wannan jinin. To kuma inda ake so a yi nasaran ba za a taɓa samun nasara ba, dole sai gun da ake yaƙi, jinin wannan gurin ake so. To shi yasa idan suka daki nan, suka ga sun kawo harin an kabar, sun kawo harin an kabar, sun kawo harin an kabar, sai su jefa shi arewacin Najeriya, sai su umarci 'yan ta'adda su je su kai hari ko su sace ko su yaƙi, ko kuma su jefa su a gwamnatin Najeriya, ita kuma ta kai hari kasuwa, ko kuma ta kai hari inda wa'anda dai ba su ji ba. Kawai dai su burin su a zubar da jinin, a zubar da jinin. To wannan baiwar Allah ta yi ƙoƙarin tseratar da yara, ta rasa wanda za ta ɗauka. A ƙarshe har sai da suka kawo hari, harin ya shafe ta. To haka suke su. To yanzu wannan bidiyon abin da yake trending kenan, wannan gunkin Ba'al wayanda suke bauta musu, to shi baya rayuwa sai da jini. Kuma su wannan juya juya duniyan da ake yi tsawon shekaru, ana bashi jini ne a daidai wannan lokacin. To kuma yanzu gashi gaskiyar ta riga ta bullo, hasken ya riga ya bullo. Ba'al ba zai iya bada nasara ba. Ba'al bai isa ya kara da ikon Allah ba. Ba'al bai isa ya kara da darajar Allah ba. Ba'al bai isa ya kara da jikokin Annabi ba. Ba'al bai isa ya kara da sadaukai ba, saboda Allah ya fi ƙarfin Ba'al. Ba'al banza ne, gunki ne, dole shi matsafi ne, kuma ba za ka taɓa haɗa shirka da lagaita Allah ba. Mai ƙarfin, mai duniya shine yake karawa da Ba'al, kuma dole sai ya kai Ba'al ƙasa. Su sun dogara da Ba'al, su kuma wanda ake yaƙin sun dogara da Allah, kuma Allah ne yake yi. Shi yasa yanzu duk da suna zubar da jinin, sai ku ga ba nasara. Duk da suna zubar da jinin, sai ku ga ba nasara. Duk inda suka kama sun faɗi, duk inda suka kama sun faɗi. To Allah ya ba su dama ne, kuma damar Allah riga ya karɓa. Za su kashe yaran, amma su gwada kai hare-haren, sai ku ga sun faɗi. Tunda aka yi yaƙin 12, suke ganin cewa idan suka dawo wannan karan za su ci nasara. Gashi sun dawo sun kara da ikon Allah, ikon Allah ya kai su ƙasa. Yanzu kuma an ƙara komawa, sun ƙara sake wani sabon tanadi, kuma za a ƙara dawowa. Yanzu a wannan tanadin da suka sake sabon tanadi ɗin nan fa, suna tunanin yanzu Ba'al ɗinsu ya ba su lokaci, ga lokacin da za a gama da Iran, za a yi komai, an shafe ta, shikenan kawai. Amma cikin ikon Allah suna dawowa, to da yake ita Iran ɗin ƙarfin Allah ne, suna gwadawa kuma sai su faɗi ƙasa. A haka har za su tafi, a haka har za su tafi. Gashi nan yanzu asirin su ya tonu. Mun san waye Ba'al, mun san waye wannan baturan Epstein ɗin nan, mun san waye, mun san duk duniya ta san cewa yan jini ne. Kuma kun sani, mu ma mun sani ta'addancin da suka kirkira, su wani ISIS, su wani Boko Haram, su wani Al-Qaida, su wani yan Syria, su duk wa'annan yan ta'addan duk nasu ne. Suna la'akari da su ne, an fake da a karya addini, sannan kuma a bata addini suna, sannan kuma su su sha jini. Yanzu duk wannan ta riga ta kare, gaskiya ta riga ta bullo, kuma haka za a ɗaiɗaita su da su da yan ta'addan su.
Da su da shugabannin da suke musu biyayya, da su da kowa, haka za a ɗaiɗaita su a gama da su, kuma gaskiya ta yi halinta a daidai lokacin da suna so da ko ba sa so. Amma yanzu maganar wai su zauna lafiya, ko kuma maganar cewa a Iran ta tsaya, ba zai yi bane, ko kuma maganar cewa a yi sulhu, babu wannan. Su gani suke duk abin da Ba'ala ya gaya musu daidai ne. Kuma a yanzu duk abin da Ba'ala ya kawo musu babu, a rushe yake, sai a rushe shi. Allah ya sa mu dace, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawo ne kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
Yake haɗa kai ne muka yi da Chad da Cameroon da Nigeria da Niger Republic. Niger sun jawo, amma muna son su dawo. Yau kuma da muka yi shi meeting da shi ministan tsaron Turkey, na gaya mishi cewa don su ma suna da haɗin kai tare da 'yan Republic of da Niger. Ni ce mishi ya kamata ya sa muna baki, ya jawo su, ya gaya musu cewa mu ba mu ƙin su, muna son su don mu 'yan uwa ne. Allah ya haɗa mu tare da mu da Niger da Burkina Faso da Mali. Ina son su zo tare mu yi aiki don 'yan ta'addan na sai mu haɗa kai tare.
Wani dan Allah, Christopher Musa, kai dole sai kai alaka da Niger? Ita alaka da Niger dole ne? Dole ne ne? Mutanen nan sun ce ba sa so, ba sa bukata, ka rabu da su su sha ruwa mana. Ina kai ina su, ina ruwanku? In ba sai kai alaka da Niger ne zaka samu zaman lafiya? Ka je da kanka, sun yarda da kai, sun tarbe ka, sun baka stop stop, sun baka ma waɗanda suka kawo musu ta'addanci, yan ta'adda, amma a ƙarshe ka je ka ci amanar su. Baba Tani da bakin shi ya zo yana faɗan irin cin amanar da kai masa lokacin da kai ziyara a Niger. Kana tunanin ya manta ne? Idan kai baka da hankali, Turawa da munafukai sun toshe maka kwalwarka, su fa amfani suke da hankali da kuma abin da zaka zo ka faɗa. Wai alaka da Niger dole ce? Alaka da Chad dole ce? Alaka da Cameroon dole ce? Dole ne sai kun shafa muku kashin kaji? Ku rabu da su tunda kun zame musu annoba, kun zame musu masifa. Ku ba ta ƙasar ku kuke ba, ba kare kanku kuke ba, kuna yi wa Yahudawa bautawa da Nasarawa ne. Ku je ku yi ta yi. Su sun ce ba za su yi ba, su sun ce ba za su yi ba, dole ne? Wai in tambaye ka mana, waye Erdogan? Erdogan bai da baba ne ko kuma bai da mai gida? Duk duniya, a duniyar nan idan aka ce America an zo ƙarshe. Idan aka ce American, ku da kuke da American, ku da kuka ɗauko sojojin American ko kasu Maiduguri, ko kai su Zamfara, ko kai su Kebbi, duk ba shi ishe ku ba. Ga American a cikin ƙasar ku nan, me za ku je ku ce wai a je a gayyato Turkiya, Turkiya ta zo ta gayyato Niger, a zo a yaƙi 'yan ta'adda? Ina laifin American ɗin? Me American ɗin take a arewacin Najeriya? Me amfaninta? Me take tsinana muku? Me amfanin ku? Wato tunda aka ce American ai ƙarshe ne ai. Ya kamata ku bar Niger ta huta. Ya kamata ku bar Niger ta huta. Ya kamata ka gane cewa a 2020 muke yi. Kun je kun shafa kanku bakin kaji, shine kuke neman soto ɗin da kuma za a zo a yaƙi Niger. Wallahi sai dai ku mutu. Ku je dai can, ku da aka yi amfani da ku kuke kashe ƙasar ku, kuke kashe sojojin ku, kuke kashe ƴan ƙasar ku, ku je ku ta kashewa har Allah ya kawo ƙarshen da Allah zai tona muku asiri. Ka cire Niger a bakinka, ka cire Niger a bakinka. Ba a Niger ta yi iya bakin ƙoƙarin ta lokacin da bata sani ba, yanzu ta riga ta sani. Ka je ka ce wa Turawa biyayya. In ba ma rainin hankali ba, kai da ka ɗauko sojojin American, sojojin American ne ba a ƙasar ka fa, wanda idan duk duniya idan aka ce akwai sojojin American an zo ƙarshe kenan. Zaka je ka kira Turkiya, ko dan Turkiya da American din ma duk bakin su ɗaya ne, dan dai neman ka samu setup din da zaka yaƙi makiya ne kuma ka ƙara turke ta'addanci a ƙasar ka. To wallahi ƙarya kake yi. Ka zo kana wani magana Niger, Mali, Burkina Faso. Nan shekarun baya shugaba kafin Idris Deby ya rasu, har ɗauko kanshi da kanshi tawaga ya zo har bakin tafkin Chad, har cikin tafkin Chad ya zo, amma sojojin Najeriya gudu suka yi. Cameroon sai da ta gaji ta kori sojojin Najeriya a yankin ta saboda zunzurutun munafurci. Niger sai da ta gaji ta kori sojojin Najeriya a yankin ta saboda zunzurutun munafurci. Su je su haɗa kai da ku, ku ja musu masifa, bayan yanzu kun zame musu annoba, kun zame musu masifa, bakin bodojin su ba a cikin kwanciyar hankali suke ba. Ka zo kana wani magana Turkiya, ka je ka cire sojojin America din da ka kawo, tunda ba sa amfanin komai, ba sa tsina da komai. Mu daga shigowar su ma sai ƙarin hare-hare, sai ƙarin kashe-kashe, sai ƙarin ɗauke-ɗauke ne yake faruwa. Ka ɗauke na America ɗin, ka ɗauke na Faransa ɗin, ka gani. Na rantsa da Allah, ko baka ce Niger ta zo ta taimaka maka ba, za ta zo ta taimaka maka. Ka ɗauke sojojin America, ka ɗauke sojojin Faransa, ka ɗauke duk wata alaƙa take tsakaninku da Turai, ka yanke ta ka gani. Ka dawo kai ɗaya, babu yaudara, babu cin amana ta tare kai. Ko baka ce Niger ta zo ta kama maka ba, za ta kama maka. Amma kana tare da American, ƙasar da ake cewa ita ce world power, ƙasar da take jira, take da F-35, take da F-15, take da B2 bomber, take da bunker buster, take da manya-manyan makamai, ka je ka gayyato ta. To me ne wani gayyato Niger? Me na gayyato Turkiya? Me na gayyato wani Chad? Me na gayyato Cameroon, in ba zunzurutun munafurci ba? Ya kamata idan za ku faɗi magana, ku dinga tsayawa a nutsu a ɗaki, ku nutsu, ku ƙara magana, ku tabbatar, sannan ku fito. Idan akwai kuskure ku gyara. Idan kuma kuka zo kuka ce za ku yi magana a gaban kyamara, to ka gane cewa kana yin magana kana zubar da ita ne a wajen, saboda masu hankali da masu tunani kake, da kuma yanda Yanda asiri yake tonuwa da yanda soto-soto yake tonuwa, da su kake amfani. Yanzu babu yaro ba waye ba, babu jahili a yanzu. Da ne aka haifi jahilai wayanda kwakwalwarsu ba ta ja. Yanzu duk wanda aka haifa, wallahi da iliminsa da hankalinsa ya san abin da duniya take ciki. Kar ku raina mana hankali mana. Idan za ku je ku ci gaba da kashe talakawanku a Najeriya, ku ci gaba da kashe ƙananan sojojinku a Najeriya, ku ci gaba da ƙirƙirar ta'addanci a arewacin Najeriya, ku je ku yi ta ci, ku je ku yi ta yi. Amma Nijar, Burkina Faso, Mali, Chadi, Cameroon sun fi ƙarfin ku. Su yanzu annoba suke kallon ku. Kun hana su su zauna lafiya, kun hana su samu zaman lafiya. Za a shigo ƙasar su a yi kashe-kashe. Idan suka biyo su gudu su shigo arewacin Najeriya, shikenan sun laɓe. Allah ya isa mu.
To fa, abin da ya faru a Gilli ba kuskure ba ne.
To, na farko bari na yin bayani. Abin da ya faru a Jili ba kuskure ba ne. Mutane ne muka san cewa duk wurin nan, duk wanda suke wurin 'yan hurɗa ne, 'yan ta'adda ne ko 'yan hurɗa da 'yan ta'adda. To kuma mun sha ma mutane bayani kada mu taimaki mutanen nan. Duk wanda yake tare da su shi ma ɗaya ne. Shi yasa muka ce abokin barawo barawo ne. Dan kana kai musu mai, kana kai musu abinci, kana kai musu magunguna, kuna ɗaukan likita ya kai a jiya warkar da su, ai ya nuna cewa kai ma dan ta'adda ne, don baka son a samu zaman lafiya. So muna roƙon mutane kada su da mutanen su ruɗe su. Da waɗansu suna ganin
Allah ka tsine wa mai ƙarya, kuma Allah ka tsine wa mayaudari. Ya kamata Christopher Musa ku gane cewa a 2026 muke fa. A 2026 muke, ba a 2001 muke ba. A 2026 muke fa. Duk wani abin da yake wakana a duniya ba abin da bamu sani ba, na rantse da girman Allah. Duk wani abin da yake buƙata yake faruwa a duniya a yanzu, ba abin da mu sani ba. Duk wani setup din da kuka ɗaura mutane akai ba, kar ku yi tunanin cewa wai kuna rufe wa al'umma arewacin Najeriya ne, ba abin da mu sani ba. Ku ce kawai iyayen gidanku sun buƙaci jini, kun je kun samu kasuwa, bayan Allah suna cin kasuwa, kun babbaka musu wuta, kun babbaka musu bama bamai. To me yasa jiragen naku ba za ku ɗauke su ku kai su yankin inda 'yan Boko Haram ɗin suke sansanin su ba, ku babbaka musu wuta? Na tabbatar da cewa wannan kasuwar da kuka je kuka daddaka, duk wanda aka kashe ba wanda aka ganshi da AK-47 a bayan shi, ko kuma rocket, ko kuma wata bindigogi na yaƙi, ko kuma wasu motoci na yaƙi, babu. Babu. A yanzu a je a duba waɗanda suke kwance a asibiti da wanda aka kashe, babu wanda ko bullet ba za ka sami a jikinsa ba, ko kuma ka same shi da bindiga ya zo wannan kasuwar. Amma da yake raina hankali ne, kuka je kuka ɗauko jirgi, kuka zo ka samu bayan Allah suna tsakiyar cin kasuwarsu, ko ka babbaka musu wuta, kuma kuka ce ba kuskure ba ne. Kun samu bayan Allah kun kashe su, kuma kun ce ba kuskure ba ne. Me yasa jiragen da suka zo suka yi wannan ta'addancin na ƙona kasuwa, me yasa ba za ku ɗauke su ku shiga tafkin Chadi? Ai tafkin Chadi ba a ƙarƙashin ƙasa 'yan Boko Haram suke ba, kuma 'yan bindiga ba a ƙarƙashin ƙasa suke ba, kuma ba a cikin dutsuna suke ƙarƙashin ƙasa ba, a filin Allah suke. Me yasa ba za ku ɗauki irin wannan jiragen nan ku je ku musu ruwan bama a wannan gurin ba, duk inda suke? Amma saboda zunzurutun raina hankali, wai ba kuskure ba ne. Ku ce iyayen gidanku sun buƙaci jini, yanzu faɗuwarsu ta zo, neman jini suke yi, wato ma'al suke buƙata, Ba'al suke so su ba jini. Yanzu kuma Ba'al ƙarya su ta fara ƙarewa, shine ta ko ta ina neman ina jini muke. Idan inda suke yaƙi ba su samu jini ba, sai su dama sun seta ku, sun seta 'yan ta'adda, kuma sun seta ku, kawai sai su buƙaci inda kuke so, inda suke so su ja jini, inda suke so su sha jini, su zo su kashe bayan Allah, shikenan su ja jini, su kuma su samu nasara. To na rantse da girman Allah, duk irin babbaka mutane da kuka yi, 'yan ta'adda duk irin kashe mutane da suka yi, 'yan Boko Haram duk irin kashe mutane da suka yi, Lakurawa da kuka ajiye a yankin arewa duk irin kashe mutane da kuka yi, na rantse da girman Allah sai ƙarshen ku ya zo. Wallahi sai ƙarshen ku ya zo. Da ku ɗin, da 'yan ta'adda ɗin, da jikokin Ba'al ɗin, Turawa ɗin, da wanda suka ƙirƙira mana ta'addanci ɗin, da wanda suke sa kuke zuwa kuna kashe mu ɗin, na rantse da girman Allah sai gaskiya ta tabbata akan ku. Yanda kuka yi, yanda kuke yi a yanzu, wallahi sai an muku. Wallahi sai an muku. Yanda kuke yi mana a yanzu sai an yi muku. Yanzu wannan irin jiragen da kuka zo kuka babbace kasuwan nan, me yasa ba za ku ɗauke shi ku shiga da shi tafkin Chadi ba? Sama da wajen shekara 16 har yanzu ni ɗin nan na san garuruwa, na san tafkuna, na san tafkuna da garuruwa inda 'yan Boko Haram suke. Na rantse da girman Allah, ko ni kuka ba jirgi, wallahi sai na zubar musu da wuta. Amma kun rabu da su, kun zo kun samu ƙauye kun kashe. Idan gaskiya ne, me yasa ba ku ɗauki wa'annan jiragen kaman guda biyar ba, kun sa shi a yankin Zamfara, sun je sun yi lugudan wuta a inda Bello Turji yake? A'a, ba za ku yi wannan ba. Kun fi son inda za a kashe su kashe, nan su sha jini, kuma kuma ku sha jini. Shi yasa kuke tura sojoji ta ƙasa, kuke hana jirgin sama tafiya, saboda ba kwa so ta'addancin ya ƙare, saboda iyayen gidan naku jinin suke so. Shi yasa suke yi amfani da ku, kuma suke biyan buƙatar su, suke biyan buƙatar ku a inda suka ga dama, a inda suka ga dama. Ka zo ka raina mana hankali ka ce wai ba kuskure ba ne. Yanzu wani kai ba abun kunya ba ne ba ma ka faɗi wannan? Ba abun kunya ba ne ba ma a matsayinka na jami'in tsaro wanda ake ganin shine number one a arewacin a Najeriya gabaki ɗaya, ya zo ya ce wai ba kuskure ba ne?
Kai kana tunanin a wata ƙasar ne ma ba fulle ma wuya za a yi ba? Na rantse da girman Allah, fulle ma wuya za a yi. Ai yanda ake cin kasuwa a nan, ai Boko Haram din suna cin kasuwa, suna cin kasuwa. Me yasa inda suke cin kasuwan ba kwa zuwa ku bambame? Me yasa ba kwa zuwa ku bambame? Yanda ya wa'annan bayin Allah da kuka hana su cin kasuwa sama da shekara 5, to kun zo kun hana su garuruwa. Kun zo kun ce kar a je gu kaza sama da shekara 5. Wani sai ya je ya kasuwanci, wani gonarsa ce a gurin, wani garinsa ce a gurin, sama da shekara 5. Ku kuma kun hana ku gyara musu gurin su, kuma kun ce kar a je gurin. Wa ma ya ce mu kar a je gurin? Duk wanda aka kashe da kuke gani, wallahi ba dan ta'adda a cikin su, babu dan ta'adda a cikin su. In kuma akwai yan ta'addan, me yasa inda suke zuwan ku ba ku je kun kai har-haren ba? Me yasa ba kai gurin kun kai har-haren ba? Amma saboda rainin hankali kun yi ku zo ku ce wai ba kuskure ba ne. To me ne in ba kuskure ba ne? Ku je ku duba wanda aka kashe din, akwai bindiga a jikin su ko kuma akwai bom a jikin su? Ai ya kamata lokacin da jirgin ya zo yayi bama bamai, mu ga kawai bindiga daban, kafa daban, bullet daban, motan yaki daban, mu tabbatar da cewa asalin yan ta'adda ne. Amma kun je kun samu bayin Allah suna cin kasuwarsu, suna cin kasuwarsu, kun buɗe musu wuta, kun ce ba kuskure ba ne. Me yasa ba za ku shiga tafkin Chadi ba? Me yasa daga nan yadin Bunu din, me yasa ba za ku gangara ba a Benisheikh ɗin, ku gangara ku shiga Sambisa ba? Har kasuwa, yanda wa'annan suke cin kasuwa, haka yan Boko Haram suke cin kasuwa a Sambisa, haka suke ci a tafkin Chadi, haka suke ci a garuruwa da dama a yankin Maiduguri da dama. Zan kama gurare sun fi 30 wanda kasuwa ce ta yan Boko Haram, kuma a nan suke cin kasuwa. Me yasa ba kai musu hari ba? Me yasa ba kai musu hari ba? Sai waɗanda na tabbatar da ba za a samu ko kwandala ko kwambayar ba za a samu a hannunsu ba. Da yake ku wulakantattu ne, an buƙaci ku sha jini, shi yasa kuka yi ta ja, kuka yi ta ja shekara 15 abu ya ƙi ya ƙare. Allah ya sa akwai lokaci, wallahi akwai lokaci. Ku gama kashe kashen ku, na rantse da girman Allah, da ku da iyayen gidanku, wallahi sai kun kai ƙasa. Kuma wallahi a yanda kuka yi haka za a yi muku. Gaskiyar za ta fito. Kun zo kuna rena mana hankali, wai yan ta'adda. Su wa yan ta'adda? Ku ne yan ta'adda, ku ne yan ta'adda. Wannan jiragen naku da kuka zo kuka bambame kasuwan nan, da za ku tada guda biyar, na rantse da Allah, guda biyar su yi aiki a yankin arewa ga baki ɗaya, wallahi sati 2 yayi yawa sai ka nemi yan ta'adda ka rasa. A ƙarƙashin ƙasa suke tonak suke, a ƙarƙashin ƙasa suke ɓuya, ko kuma dutse suka fafe suke ɓuya. Yadda kake magana a tantariyar kan ƙasa, tudun ƙasa, su ma haka suke. Yan raina hankali kawai. Lokaci ne a 2026 muke. Duk wani setup ɗinku da wani abin da kuke yi, muna kallon ku. Ubangiji Allah ya sa mu dace.